Da sauraro za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka da kuma inda ma aka fara wannan sana'a na fanteka.
Sunana Taso Abubakar. Takaitaccen tarihi na, ni dan ina aiki a ƙarƙashin inda ake saida kayayyakin injina na borehole da kayan industrial haka a Kaduna. Daga nan na fara na koya har na dawo Abuja. Yanzu ina nan Jabi. Kuma cikin wani ikon Allah, abun a hankali a hankali dai, yanzu akalla wajen shekara 15 ko 17 muna wannan harka. Akalla mun yaye yara, ni ban ma san irin yaran ma da zan ce miki, wani kawai dai in gan shi, in na gan shi zan gane wani yaro na ne. Banda wasu yara manya da muke da su a wajeje da dama da muke da yara ne, wani akalla akwai mutum kusan 30 zuwa 50 da muka yaye a cikin wannan harkoki. Kuma har yanzu akwai yara, kuma kuna ganin suna yawace yawace, wanda yanzu duk wata harka ta sama saboda take garin Abuja ga baki ɗaya, in dai a gyara ma inji ne na borehole ɗinka, to mu dai zan iya cewa in ba mu zo na ɗaya ba, za mu zo na biyu a Abuja ga baki ɗayanta, in dai a gyara ma borehole ne a ko ina. Kuma kowane lokaci aka kira ni, ba inda ba ma zuwa da yaranmu da komai. Kuma in Allah ya yarda in muka je, ba inda ba a samun biyan buƙata. Wannan yadda Allah ce, ba yaddan mu bace, wanda wasu ma ba mu san su ba, haɗa mu ake da su, kuma ana samun biyan buƙata insha Allah. Muna siyarwa, muna gyara, kuma bayan nan muna kayan harkar kayan industrial, su ma muna gyarawa, muna siyarwa, da harkokin kenan da muke yi a nan Jabi Park.
To, wani irin ƙalubale ake fuskanta a wannan sana'a ta?
Eh, ana fuskantar ƙalubale da yawa. Shi ƙalubale a cikin harkar sana'a, na farko, duk mutumin da bai riƙe gaskiyar shi ba, to zai yana fama da ƙalubale. Me kalubalen? Ni zan iya ce miki ban taɓa samun ƙalubale ba ma, misali ta ɓangaren kasuwanci na, saboda abin da zan yi ina tsayawa in kwatanta iya in Allah na wa zuciya na wani Allah kada ya kama ni, na kwatanta gaskiya ta daidai gwargwado. Saboda amma akwai wasu kuma wanda ƙarshen ta su ba shi ba ne a gaban su. Yasa ko gyare-gyare da ake kawo mana, akwai daga an kawo an ce ne kowa ya zaki ga ya ce to shikenan an gama. To saboda haka kalubalen kuma da muke samu, akwai marasa gaskiya a cikinmu, wanda wani ba ka san shi ba zai zo ya yi wani abu, amma sai a muku kuɗin goro. Amma mu jin daɗin da muke, duk wanda a cikin mutum 100 in ka tara, za ka ji mutum 99 suna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yasa to ba ma shakka shiga ko ina da ko ina mu je mu wannan sana'a tamu da wannan harkar mu tallata ta. Muna jin daɗi, muna jin daɗin ta sosai da sosai. Amma babu wani ƙalubale ni da na fuskanta akan wannan sana'a illa irin ci gaba zan ce, tunda ina samun rufin asiri ni da iyalina da kowa, to alhamdulillah.
To, mai girma ciyaman, a iya wannan tsawon shekaru da aka yi wannan hada-hada na fanteka, wani irin nasarori aka samu?
To, nasarorin da na samu a ciki, na farko, ina zaune da mutane lafiya. Na biyu, mutanen da suke cikin garin Abuja da muke tare da su, su kansu mun zama ma kaman abokai. Akwai inda ba mu je ba, harkar injin nan da muke yi da wannan kayayyakin namu, sai muka zama abokan wasu manyan mutanen ma, wanda in kuɗi muke da shi ko mulki ba mai sai mu ƙarasa wajen su ba. Amma sanadiyar wannan harkar da muke, sai muka kai ga su. Kin ga babban nasara ce. To bayan nan ina da yaya, ina da yaran aiki sama da 50, wanda komin dare ne kira na ce abu kaza ya faru a wani waje, to ba wanda zai ce min oga nawa za a bayar. A'a, kowa tafiya kawai zai je wannan aikin. Ba za a ce wai mutum ba na kaza ba wanda na tura. In ma mutum ya biya, in ma bai biya ba, suna yara na suna kallon kima na. To ni ba abin da yake min daɗi irin wannan da yara na suke kallon kima na a duk inda na shiga. Duk yaran da na koya ma aiki, duk inda na je sai in samu suna cikin farin ciki da ni. Ina jin daɗin wannan abu. To alhamdulillah.
To, mai girma ciyaman, yaya kuke duba ga wannan tsari na mai girma ministan kasuwanci na ƙasa Najeriya da ya ce a dinga bibiyar 'yan kasuwa, ana jin bukatunsu kuma da ƙorafinsu?
To mu dai bukatunmu dai a har yanzu baya wuce mu 'yan kasuwa ne ƙanana, ba manya ba. Na farko, a inganta mana yanayin tsare-tsaren kasuwancinmu. In aka inganta mana irin tsare-tsaren kasuwancinmu, shi ƙaramin ɗan kasuwa ba abin da yake so irin a inganta mai kasuwanci shi, baya son komai. Shine zai a ƙasa ma za a samu zaman lafiya. Wannan tashe tashen hankulan da ake yi, duk rashin inganta irin wannan masana'antu ne ya kawo taɓarɓarewar tsaro da wasu abubuwa ke ana ta wannan abubuwan. Amma da ce za a samu asalin kasuwanci Mai kyau a inganta shi. To shago ɗaya irin wannan shagon namu, yanzu wannan shagon namu zan iya ce miki muna da mutum 60. Yanzu a shagon nan muna da mutum 60.
Kuma kaga an dai ma wannan lokaci ba ƙaramin gudunmawa ka ba wa gwamnati ba na ɗaukan matasa aikin yi.
Confirm. Kuma har gobe in dai mutum ya zo nan ya ce kaza, ba wanda ba ma mutum mu ɗauke ka aiki, in ma wani taimako ne ba kuma ma nasiha ka je ka nemi sana'a yi. Dan a shagunan nan da suke kasuwan nan tamu ta Jabi Garage, shago ne ka samu mutum 60, 50, 30, 40, amma kin ga kasuwar da take, amma za ki ga mutane muna da mutum sama da 5,000 a cikin kasuwan nan, kuma da sana'o'in da kowa yake yi kenan, kowa da kowa.
Yaya ɓangaren tsaro yake a kasuwan nan, duba ga kasuwa yana cike da ɗimbin dukiya?
Gaskiya akwai tsaro. Tsaro alhamdulillah, gwamnati ta bamu tsaro. Tsaron da gwamnati ta ba mu, muna tare da 'yan sanda na farin kaya da na wajen kaya ga baki ɗaya, kuma muna harka ta alaka da su wanda sun san irin kasuwancin da muke yi, kowa suka gani sun san shi, na farko kenan. Kuma akwai mutanen mu, muna da ƙungiya mai ƙarfi mu ma, dan mu ƙungiyar da muke da ita a yanzu za mu iya cewa ta fi tsanantawa ma ga hukuma. Tsanantawa shine kai dan ƙungiya aka samu ka cuci wani a waje, to hukuncin da za ta ma kwara a tura ka gaba, ba ma a so a hukuncin a kasuwa. Saboda mu ka zo hukuncin da za mu ma, na farko in ka ci kuɗin wani ko kuma kawo wani rihin gaskiya, to mu babu ba ma goyon bayan namu, ba mu taɓa goyon bayan namu akan rihin gaskiya ba. Kuma dalilin da yasa muka samu wannan, su jami'an tsaron da muke tare da su, su suka ba mu irin wannan shawarwari na cewar duk abin da za a yi gaskiya, kada mu so dan uwanmu, sai mu samu zaman lafiya ga baki ɗayan mu. Kuma ina kira da gwamnati ta taimaka mana kaman yanayin kasuwancinmu da muke yi, muna buƙatar gwamnati ta tallafawa matasa a ciki. Muna da wannan buƙata insha Allah.
Mai girma ciyaman.
Fuwa su masabul, muna harkar aikin borehole kenan da kayansa ga baki ɗaya. Kuma bayan nan shagon lamba 14.
A nan Jabi.
A nan Jabi, Second Gate muke.
Jabi Garage.
Jabi Garage, Second Gate muke. Kuma lambar waya na shine 080 30 80 6803, shine lambar waya na.
Masu kallo da sauraro, za ku iya samun ciyaman na Afuwa a wannan namba A wannan namba na 08030806803, kuma za a zo a yi maku aiki cikin sauƙi da inganci da aminci insha Allahu.
Submersible.
To, Nes, kana da wani? Okay. To masu kallo da sauraro, kun ji inda firanmu ta kasance da ciyaman na masu wannan harka na fanteka a wannan babban kasuwa mai albarka na Jabi Garage. Kuma daɗin ƙari, idan mu ana buƙatar wa'annan abubuwa da suke saida, akwai gyaran borehole, aikin borehole da dai kayan kicin da dai janareto, ba dai abun da babu a wannan babban kamfani na Afuwa mai albarka.
Kasuwanci na ina matashi, bai kamata a ce yau kamar matashi kamana ba mai ƙarfi a ce ina zaune guri ɗaya in ce wai dole wai sai na ci da boko ko wani abu. Sai na ga wannan ma aiki ne na wanda mutum zai zo ya sa hannu ya sa jiki, wanda Allah zai rufa mai asiri ya samu wani abu a sana'ar shi. Inda before ni ma akwai oganni na wanda sun daɗe aikin nan, kuma sun samu ci gaba, kuma akwai wanda sun gama makaranta amma suna ba su ce dole sai gwamnati ta zo ta ba su aiki ba ko wani abu. Sun zauna suna rufa ma kansu asiri, wasu sun yi aure, waɗansu sun gina gida. To abin ne ya ban sha'awa akan nima bari in zo nima in bi su su koya min yadda wani aikin yake. Kuma alhamdulillah aiki aka muna samun ci gaba, muna samun rufin asiri da wannan aiki da muke yi.
Wani irin taimako da gudunmawa ake ba wa iyaye?
Eh, gaskiya muna ba iyayenmu gudunmawa sosai, saboda a fannin ƙannenmu ko irin makarantunsu ko irin in auren su ya tashi da irin abubuwan, muna taimaka ma iyayenmu akan wannan aiki da muke, muna taimakon su da yanayin amfanin gida kan muna da ba su daidai ƙarfi, daidai iya da muke samu, abin da muke samu a nan.
Wani kuma irin godiya za ku yi ma ciyaman naku na Afuwan da kuma fatan alkhairi a kusa irin taimaka muku da yake da kuma koya muku wannan sana'o'i?
Gaskiya mu dai ba abin da za mu ce ma wannan mai gida namu Alhaji Taso, da mu ce Allah saka mai alkhairi, saboda ba za mu iya biyan shi abin da ya mana ba. Kasa saboda ya mana ya jajirce gurin koya mana aiki da kuma tsoron Allah, da in mutum ya kawo mana aiki, mu aiki tsakani da Allah ba tare da mun samu abin da irin ya kawo aiki mu ce ba shi ba ne, mu canja mai wani abu. Abin da sai mu ce Allah saka mai alkhairi, Allah ne kadai zai biya shi, Allah kaɗai.
Sunana Ismail Ibrahim, amma ana ce min Abba Honcha. Ni plumber ne, na zo na yi joining submersible, aikin submersible ƙarƙashin oganmu Chairman Tasi'u Abubakar.
Sannan kamar yadda wannan ɗaya daga cikin abokanan aikinmu kenan, ni ogan shi ne ma. Kuma kamar yadda ya muku bayani, alhamdulillah, oganmu yana taimaka mana, kuma mu ma muna yadda yake taimaka mana muna samu muna taimaka wa iyayenmu da 'yan uwanmu. Kuma oganmu ya ɗaura mu akan turba ne ta sana'a, ma'ana ya ɗaura mu akan turba wadda ba ma wasa, ba ma ha'inci, kamar yadda shi ma baya ha'intar mu, yana kyautata mana 100%. To muna fatan mu ɗaure a haka.
Wani kira zaka wa 'yan uwanka matasa?
Eh, kiran da zan mawa 'yan uwana matasa a taƙaice shine duk wani matashi kamar mu haka daga kan shekara 15 zuwa 20, dan ni yanzu haka ina kusan shekara 25 ne, ina mawa matasa 'yan uwana kira akan su tashi su nema, domin nema shine abu mafi inganci a rayuwarmu ta mu, musamman mu musulmai. Tunda na taso a rayuwana nake neman kuɗi, sannan kuma na yi makaranta, alhamdulillah, amma kuma na jona da sana'a hannu, kuma Allah yana taimaka na ina yin abu.
Sunana Usa Luka, ina aiki a ƙarƙashin Afuwa don because mun riga da mun ɗauke shi a matsayin kamfani. Duk inda kake zama kake samun abinci da kuma kwanciyar hankali da kuma ibada a cikin nutsuwa, gaskiya dole za mu ce mai kamfani ne. Don gaskiya muna jin daɗi a matsayin
Wannan kamfani wani aiki kake yi?
Ni ina aikin AC ne, ina siyar da AC kuma ina zuwa ina haɗawa, don aiki na ne a gaskiya. Yes.
Wani irin gudunmawa kuma ake ba wa iyaye?
A gaskiya muna ba ma iyayenmu gudumawa a daidai gwargwadon da Allah ya ba mu ƙarfin yadda za mu yi mu taimaka musu, don because ba za mu iya ce za mu biya musu buƙatansu duka ba. Yes.
Mai girma ciyaman ya koyar da ku, nan gaba kuma wani irin buri kuke da shi na koyar da wasu al'umma?
A gaskiya a buri na na rayuwa ko kuma a cikin abokanan aiki na, gaskiya ina da burin da ya kamata a ce inda zan samu dama yara da yawa wanda za su tashi a ƙarƙashin abokanan aiki na da ni, dukanmu gabaki ɗaya mu tallafa saboda Najeriya ta samu ci gaba.
To, mun gode. Kira mu shi yana ina?